Maida wa da shi Ɗan Bilki Kwamanda irin wannan martanin. Na farko, ni abin da na ɗauka, Ɗan Bilki Kwamanda wato kwakwalwarsa ta riga ta buga. A duk mutumin da zai dinga kallon iyayen waɗansu ya dinga cin mutunci, yana zagin su kuma dan abin duniya. Idan ka zagi mai girma Dr. Abdullahi Ganduje dan kana kare Barau, ƙarya kake yi, domin gidan Barau ma ni na kai ka. Ƙarya kake yi, kuma ba ka da dalilin da zaka dinga haɗa rigimar kai kanka da na waɗansu mutane da Barau. Ba daidai ba ne. Barau yana biyayya ga Ganduje. Barau ya yarda Ganduje shugabansa ne, amma kai ka zo kana fakewa da Barau kana cin mutuncin Ganduje. Mu kuma mun yi shiru ne simple kawai saboda muna ganin kai kwakwalwarka ta riga ta taɓu. Ba mutum ne da za mu dinga maida maka da martani ba, domin ni na yi imani, wallahi billahi azim, baka da lafiya. Na yi imani kana karɓan magani. So babu wani dalili da za mu dinga biye maka muna mayar maka da martani. Amma ya kamata ka gane shi Ganduje uban waɗansu ne, kuma waɗanda kake zagin uban nasu suna ji. Kuma kai ma idan kana da 'ya'ya aka zage ka, 'ya'yanka sai sun ji babu daɗi. Ya za ka kalli Ganduje ka ce wai sunansa Ibnu Sululu? Me ya maka? Lokacin da kake zuwa gunsu ka karɓi kayansu, su baka kuɗi, su maka alheri, wa kake gayawa? Yanzu da Barau ya ɗauki mota ya baka, gobe ya wuce, gobe ka zage Barau ne? Bai wuce ka zage shi ba. Rediyon nan mun iya shigarta. Ba wani dalili da zaka ci gaba da cin mutuncin shugabannin mu maka shiru. Dan Mulki, wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, mu daidai muke da kai. Ba na shiga rediyo don hayaniya, amma ba daidai ba ne kai ka dinga amfani kana fakewa da waɗansu mutane kana cin mutuncin waɗansu mutane. Kai wai ba mai mayar maka da ansa. To waye ke tsoron ka? Kuma me za ka gaya mutane? Me za ka faɗa? Waye baka je gunsa ka karɓa abin duniya ba? Duk waɗannan mutanen da kake zagin su, wane ne wanda baka yi mu'amala da shi da ya taimake ka ba? Gandujan bai taimake ka ba? Kwana-kwanan nan ka dawo kake ƙoƙarin ka ci mutuncin mataimakin shugaban ƙasa. Me bai maka ba? Ba yabansa ka zo kake yi ba? Mutum miliyan nawa ka yaba, kuma daga baya ka zo ka zage su? Kuma yanzu mu muna nan, shugabanmu ne, jagoranmu ne, muna tare da shi, muna biyayya gare shi. Kai kuma ka miƙe kawai ɗan bana bakwai, ɗan neman abinci a wannan harkar, kana cin mutuncinsa. Wai ana jin tsoron ka saboda kar ka ci mutuncin mutane. Me baka faɗa mun ba ni? Wace kalma ce baka gayan ba? Kuma ni baka zauna gidana ba? Kai Ɗan Bilki, baka zauna gidana ba? Ba a mayanka muka karɓe ka ba ne? Yaushe ka shiga daga ANPP da kake alfahari kake wai kai kai wace jam'iyya? Yaushe ka shiga ANPP? Kuma yaushe ne a mayanka muka karɓe ka da Alhajin Baba? Amma duka da yadda kake cin mutuncin kowa, kai wani wajen wuya ne, kai ka san wane ne. Ƙaryar kawai ƙarya ce fa, ƙarya ce wallahi, mun santa, kuma kai ka san mun santa. Amma ina son tabbatar maka, wannan shafin da ka buɗe, wallahi billahi azim, ko da za ka ce dukkaninmu nan an haife mu ne ba mu da iyaye, muna jiran ka, za mu buga da mu da kai. Don ba abin da baka kira ni ba. Ka kira ni ni dan Jos ne, ka kira ni muna hawa kan itace, ka kira ni muna tara atile, ba abin da baka kira ni ba. To ina so ka ci gaba da na gaba, amma akan Ganduje kuma da cin mutuncin da kake, wallahi mun buɗe sabon shafi da mu da kai. Mun ajiye PR1 gefe guda, za mu buga da mu da kai, za mu gani wane ne zai kai wani ƙasa. Kawai ka zauna kana cin mutuncin mutane, ka kira mutum Ibn Sululu da matansa da 'ya'yansa, mai ilimi, mai ilimin addini, wanda ya san daraja, yake da daraja, ya yi gwamna karo biyu, ya yi mataimakin gwamna karo biyu, ya riƙe mukamai daban-daban. Kai wani mukami ka riƙe? Me ka sani? Kai baka je makaranta ba, Ɗan Bilki, ba kai karatu ba. Kai ne ma abin da za a yi wa gori, kai ne wanda za mu yi wa gori. Duk kalmomin da kake faɗa, ka fake da mutane ka ci mutunci, duk mun sani. Wallahi azimu, ni a ruwa, wallahi na san duk irin abin da kake faɗa a kaina ma, wallahi ba abin da ban sani ba. Amma ina so in gaya maka, wannan karan wallahi ƙaryar ka ta sha ƙarya. In dai wai dan ka fake da Barau ne ka zagi Ganduje, to mu buga da mu da kai. Wallahi ba za mu saurara maka ba, saboda jam'iyyar ba ƙarya ba ce. Ba ka ma APC, kai ba ma ɗan APC ba ne. Tuntuni ka tafi jam'iyyunka, ka je ka ce Atiku, ka je ka ce waye, duk inda za ka yi zagaya. Kai in ba akan abin duniya ba, baka da wani aiki. To mu buga da mu da kai this time around. In za ka ci mutuncin mu, wallahi mun tuɓe rigar wannan, mun aje ta a gefe. Rigar PRO na aje ta gefe, sunana a ruwa yanzu. Kuma za mu buga da kai, kuma za mu ci gaba da bugawa, because abin da kake babu ma Allah a cikinsa. Kai ka ɗauka kuwa tsoron kai ke ji? Ka ɗauka ba za mu iya mayar maka da martani ba? Ka ɗauka zagin mu da kake, ka ci mutuncin mu, mu ba mu da bakin rediyon, ba mu muka koya ma ba? Kai waye kai a rediyo ma? Waye san ka ma?
Saboda haka muna nan muna sauraron ka, kuma za mu buga wannan karan. Mun shata wannan layi. Sabuwar shekara, Allah ya kai mu lafiya, za mu buɗe ta da mu da kai. Kai abin da baka sani ba za mu gaya ma. Kai ka riga ka gama faɗan namu ai, amma kai baka san mun san naka ba. Kuma kai ka sani ni ɗan Koki ne, mata ta 'yar Koki ce. Na san ka da kyau, Ɗan Bilki, ciki da bai. Billahi allazi la ilaha illa har cikin gidanka na sani. Amma ka jira, Allah ya ba mu sa'a, ka ci gaba, ka ci gaba da cin zarafin Baba Ganduje da mutuncin mu. Ni dama ka ci mutunci na kwanaki, shiru ne ma, amma this is the gaba, this is the right time da zan mayar maka da martani. Amma ni wannan karan zan faɗa maka abin da kai baka sani ba ne, amma na faɗa kuma za ka san ka sani.